Suna zage-zage. Wannan in Allah ya sa za su shiryu, ‘yan uwanmu ne, Allah shirye su.
Amin ya rabbal alamin.
Ko kuma Allah bai nuhe su ba da shiri, Allah ya mana maganin su.
Amin.
Kar ku yarda a sa ku wata hanya daban. Wannan haɗin kan wannan shi ne zai hudda mu. Kuma a yanzu tafiyar nan da aka ɗauko ta fa, babu ja da baya.
Ko a mutu ko a rayu. Allah ƙara lafiya.
Ba wani dogon bayani ba zan yi, sai in ƙara ba ku haƙuri, ku kiyaye dokokin ƙasa. Kuma kamar yadda na gaya muku, abin da ya cancanta mu yi daidai gwargwado za mu yi shi. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya muku albarka, kuma ku ci gaba da addu'a wannan ƙasa tamu, Allah kare ta. Kokuwa ba ta ƙare ba, yanzu ne ma ake yin ta.
100% muna baya gare ku.
Amma bayan wannan maja-maja, wallahi akwai sakamako. Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. In Allah ya yarda, wallahi ƙasar mu sai ta ba da mamaki.
Mun gani ma a ƙasa. Mun gani ma a ƙasa.
To, wallahi ba zan yi wani dogon bayani, sai in ƙara muku godiya wannan zawa da kuka yi. Kuma muna da magana da su yanzu, za mu ƙara ci gaba da shi, kuma za ku gani insha Allah yadda za su mutunta ku. Ban ce ba za a tashi gobe da safe kawai kowa ya gani ya samu abin. Amma za mu ƙoƙarta, kuma muna magana da su. In abu har bai yi ba, ku riƙa gaya mana. Za mu sake magana da su.
CNSP, Sebi Keita, mun gani a ƙasa.
Dan Allah Dan Allah ai magana ɗan kaso, ku yi hankuri.
Ƙara lafiya. Ko mu tsaya magana.
Ku yi hankuri, dan Allah ku gaya musu matsalar ɗan kaso, dan Allah ku yi hankuri. Ku gaya musu matsalar ɗan kaso, dan Allah. Eh, ku yi magana ɗan kaso. Ok, ba matsala.
Waɗanda ‘yan goma da ake kamawa, ambasadar ya gaya mana ƙoƙarin da ake yi da shi da wanda suke aiki da su a nan suna zaune dare da rana. Yau da safe akwai wani musamman da ya kawo mana ziyara na nan ne, ya ce zai kawo ƙoƙarin shi in abu ya samu da haɗin kan ambasadar da wanda suke aiki da shi a samu aje mutane wanda ba su yi komai ba a fidda su daga ciki. Kuma ma ba za mu yarda ba a ce mutum bai yi komai ba kawai dan yana zaune haka nan a ɗauki a sa shi gidan kaso. To amma ku kiyaye dokokin ƙasa. Kar a shiga hanyar da zai kawo mutane su ɗauke ku a kai a je a sa gidan kaso. To wannan in aka yi wannan kuma mutum shi ya jawo kanshi.
Ko gare ku dan Allah, kamar irin wanga jirgi na OIM da ake samun shi, muna roƙo ga gwamnatin mu ta Nijar, inda hali mu samu wani jirgi wanda duka mutanen suna da sassan kansu a ambassade. In an samu wannan jirgi mu ƙara a ƙara a samu a kwashe mana mutanen, saboda ana son tafiya gida, hali ne babu. Kuɗi sun yi, jirgi ya yi yawa, mutum yana son tafiya, kana da mace, mace tana ɗa biyu, ɗa uku, ɗa huɗu, ɗa biyar, kuma biye ya yi tsada, kai kuma baka son baka da halin tafiya. Kuma rayuwa ta Libya duka ta yi tsada, ruwa ya tsada, abinci tsada. Mu yanzu Nijar ma har mun jin daɗi, saboda mu yanzu Nijar ba mu da yunwa. Alhamdulillah. Uwayen mu kullum shinkafa suke dafawa.
Allah ƙara lafiya baba. Barka da matasa baba.
Wa za a yi magana?
To, da farko dai muna muku sannu da zuwa. Kuma a gaskiya, a gaskiya muna gode ma wannan ambasadar da aka kawo mana yanzu. Menene? Saboda abu ne wanda muna jiran shi. Muna cikin matsaloli sosai, babu mai son ya zo Libya saboda matsalolin da ke akwai. Amma yau wannan ambasadar da aka kawo ya sa yau gashi har Prime Minister ya zo nan wurin. To gaskiya mun gode.
Allah ya ƙara lafiya baba.
Allah ɗaukaka, Allah ƙara arziki, kuma Allah ba shi haƙuri.
Allah ya ƙara nisan kwana.
Allah ba shi ikon ɗaukar abin da muke kai mishi kuka, kullum yana sauraron mu. Muna godiya kuma da makarraban shi da suke tare da shi. Alhamdulillah, mun gode, Allah saka da alheri. Muna godiya gare su sosai, dare da rana suna aikin su. Suna aikin su dare da rana. Na Bahaushe ce in dambu ya yawa bai jin mai. Eh, haka nan ne, saboda mun yi yawa mu Nigeria, masha Allah, kuma cikin Libya, masha Allah, duka cikin ƙasashe babu ƙasar da ta kai Libya irin mutanen da ke akwai ciki. Amma suna bakin ƙoƙarin su. Wallahi mun gode, ambasadar, muna godiya. Allah ya baka iko kuma Allah ya ƙara maka haƙuri.
Amin.
Zama tare da mu. Muna godiya sosai gare shi.
Point mu na farko shine muna kuka da mu mata, akwai wa'anda mazansu sun mutu da su da 'ya'ya suna zanne babu halin tafiya. Akwai kuma har yaushe mata wa'anda an kama su.
Masha Allah. Gashi nan baba an ida insha Allah. Muna godiya sosai.
Ga babanmu muna gani. Gaya.
Fiye da kuma da kuke yi shi. Mun san yau, mun san jiya. Kasan ga mun zamna cikin shi yanzu wasu sun shekara 30. Amma na shekarun baya na kasan ga irin aikin su ne su ne suna yi gida. Mai ɓangaren commerce kullum muna da matsala guda. Matsala har yanzu ba mu samo ikon Niger da zai sa mu tare da nan commerçant ko relation din da za mu yi dan aiki dan mu dan walwala. Shi ne problem din. Mun ta tambaya, mun ta tambaya, mun ta tambaya. Sai dai a ce muna normal. Bayan nan babu komi da za mu yi. In mun kawo ɓangaren zancen takarda a ce mun normal, kun bayan nan babu abin da za mu yi. Shi ne muke tambaye gare ku in akwai wani hanya da za a yi ma harkan kasuwanci da Niger da Libya ko da diaspora duka. Da dan Niger zai yi samu daman kasuwanci shi kamar da muke yi a pays voisin can haka. In dai ana haka, Libya akwai kasuwanci da ko mutanenmu da suke Togo da wani menene ba su yi su yi shi. Wannan kasa ne da akwai kasuwanci. Amma in kana boyecin kasuwanci ba kasuwanci. Abun tsoro bai yi kasuwanci, wajen tsoro ba ka kasuwanci. Da su ne muke so ku diba muna menene akwai. In babu kuma sai a yi muna hanya can Nijar mu koma mu kasuwanci. Na biyu kuma, 'yan makaranta sun tambaye sun ce gaya musu yara suna so su je lakol. Amma lakol ɗin nan sun samu rajista daga Nijar nan ga kuma ba su samu bayani. Suna so a tambayo musu me yasa ba su samu bayani ba. To lakol din da yake nan in ba su samu bayani ba kenan su ma kamar mu ne. A ɓoye suke lakol, wata ran guda za a kawo babban bisa kwashe su. Duk babu a takardu. Bakin bayani na kenan, Allah ya kai ku gida. Allah ya kama muku kuma Allah ya sarka mu, Allah ya sarka
Cikin matasan nan in suna da su kowa gida zai zauna. Tunda yanzu in kace za ka nemi visa Libye, aƙalla nan sai ka je ka nemi ɗan ƙasa ka ba shi kuɗi abin da ya kai zuwa dubu za su kai har kusan 10 séjour kafin ka shigo ne kenan ba kowa ke da su ba. Waɗansu aikin watan baya wuce 900,000, mil kenan. Ina ne za ka fito wannan kuɗaɗen? Visa wuya, iƙama wuya. Iƙama ma yanzu nan wurin da kuke ganin duk wanda kuke ganin yana walƙiya nan wurin, da wuya ka samu mutum ɗaya wanda yake da yau gashi yana da ita. In ka mutu ma ba ka samu. Ƙa'idodin da ke gare ta suna da wuya. Ba a samu. Kenan abin da muke so taimako na matasa su samu a buɗe musu hanya. Alaƙar da ke tsakaninmu da wannan ƙasashen su taimaka su yi haƙuri mutanenmu a bar su su fita da kansu su tafiyar su. Ba sai an biro musu ba cikin gidaje da dare ko da wani lokacin masu iyali da yara da waye an hiddo su, ba su ma san ina za su tafiya ba. A ganin su da dare mutane suna hitowa suna kuka ana taimaka ina za su tafiya, ba san wani za su tafiya. A gidan haya ma yanzu a cikin halin da ake nan yanzu za a baka gida sai kana da passport, kana da abun da kana da séjour. Kashi 99 har da rabi wanda muke zaune a nan ƙasa ba su da wannan saboda ba a samu. Kenan hanya guda ce da an samu wannan ticket. Shi ne kukan da muka kawo na farko wanda mutanen mu suke mace da shi suke buƙatar su ga cewa da lalle lalle sun samu hanya ta wannan fannin sun.
An yi magana
Dama da autorisation ake yankan
Ita gawa ga
Autopsy ana yin shi amma hajiya daga abin da autorisation an yi.
Mamaki na wai su
Gaskiya dai sai a hankali. Kana gani ga General Ibro nan, ga Baba Ibro nan kana gani.
Lalle la famille, kuna ganin dai ga hannun dai ga an halarci, kuna ganin al'umma dai ga su nan. Masha Allah. Kuna ganin su nan dai yanzu mutane an zazzauna, yanzu ana dai jiran Premier Minister da shi da General Ibro da kuma Bakar Sangare, ana jiran da yanzu su zo insha Allah. Kuma kuna ganin dai al'umma duk sun halarci. To sai dai wurin da aka kama ƙaramin wuri ne gaskiya, bai ɗauki mutane sosai ba, abin da ya sa. Lallai kuwa. Kuna gani dai taro ga shi nan an fara. Yanzu dai maiya kawai ake jira su zo, ga shi ana nan baƙon ana ganin.
Zai yi bayani.
Zai ga kuma Idrisa, ga kuma Gambo mai al'umma ga su nan. Ga su nan a tsaye.
Allah sa muku albarka kuma albarka shiga ta kai. Allah subhanahu wata'ala ya tsare ku, ya tsare ƙasar Nijar, ya kama ma duk wanda ya zamanto yana ƙoƙari. Muna ganin ƙoƙarin da su baba suke yi.
Godiya baba.
Muna ganin ƙoƙarin da suke yi ko da wani lokaci.
Sosai na.
Wannan kafa ta social media kuma muna godiya, Allah subhanahu wata'ala ya taya ku.
Sosai.
Allah subhanahu wata'ala ya kama muku.
Amin summa.
Allah ya riƙa muku.
Amin.
Allah kuma ya ba da sa'a.
Ok, muna godiya.
Wani Balarabe da ya ga hoton.
Masha Allah, mun zaka Hotel Corinthia wajen zama da mayanmu Premier Minister Ali Mahamane Lamine Zeine da muƙarraban da suka zo. Voilà, ga Muhammad.
Bidiyo ne, masha Allah.
Hajiya.
Mun zo wajen tarbon
Hasiya, Hajiya Hasiya.
Shugabannin kuma shugabanni suna nan za su fitowa yanzu, masha Allah. Saboda wannan lokaci ba mu da damar yin magana cikin taro sosai.
Abokina.
To masha Allah, alhamdulillah, ga dai mu mun halarta wajen wannan zaman taro insha Allah, kuma 'yan Nijar ku kwantar da hankalinku, bukatun nan naku insha Allah za su shiga a gaban shugaba.
Hajiya Hasiya.
Assalamu alaikum. Na ba ni da wani magana ta.
Ba ki da magana?
Ba ni da magana.
Gaskiya.
Zara, kina da magana?
Kuna da magana?
Ba mu karya ba ne, wanda bai karya bai da damar magana.
To ba su da magana dai. Kuna ganin dai jama'a dai an taru, masha Allah. Muna tare da ku, insha Allah.
Ba hakurci. Kuma wannan muna ganin hasken abubuwa. Muna gani Allah yana nuna mana. Kar ku ɗauka irin cece-kuce da kuke ji wasu ƙwararru masu hawa yanar gizo suna zage-zage. Wannan in Allah ya sa za su shiryu, ‘yan uwanmu ne, Allah shirye su. Ko kuma Allah bai nihe su ba da shiri, Allah ya mana maganin su. Kar ku yarda a sa ku wata hanya daban.
Masha Allah. Masha Allah, ga su nan dai yanzu za su hita da hotel. Za su tafiya wajen insha Allah. Ga su nan dai. Allah kiyaye hanya, insha Allah. Za su hita da nan Hotel Corinthia. Sai wani an ƙare taro ne yanzu dai, ga su nan za su fita. Za su tafiya insha Allah. Allah ya sauke lafiya. Insha Allah. Ga su nan dai.